Ana ji na. Na kusa.
In dai kin karyo layi kwanan layi, to za ki gani da kayan security.
Ta. Kai haka ake ansan baki?
Wai Wai dai waya da muke.
Ba za ka kai ni ciki ba? Gata?
Dama da ke muke waya?
Da ni ce mana.
Ni ba zan
Daddy, what am I seeing?
Indomie.
Thank you.
Akwai farin ciki, akwai nishaɗi, akwai faɗakarwa.
Waye ya gaya miki wato kina da juna biyu?
Wato ya bace ta gani ina ta amai, ina ta amai.
Ƙadiran wa maridan wa alamu hayya.
Ka ji ƙananan hankali. Ka ga kowa sanin me ya faru.
To duk dai ba taimakon juna muka yi ba.
Labari mai tafiya bisa doron fahimta. Wata cakuɗeɗeniya ce ke wanzartuwa cikin wannan gida. Lakabin sunan shirin yana zuwar muku da take kamar haka haka.
Ina koko.
Kuku, kuku.
Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya.
Jigilar ɗaukar nauyin shirin fim ɗin AUK Entertainment.
Bankada.
Buzuzu baki kirin.
A abincin ka ce haɗa-haɗa muke ci.
A garin mahaukata ina ce unguwarku.
Mai hekara.
Kuku.
Tafi security.
Ka kula, na kula.
Sai ai kun buɗe za a higo. Sai kun buɗe za a fita. To in kai da wata ran kai za a buɗe ka fita.
Kaka ji ɗan iska, sai kace shi ne mai gidan.
Na san komai. Kuma na ga komai.
To ni ba haka aka gaya ba, aka ce kana fitsarin kwance in bincike ka?
Haba dan Allah.
Wai me yasa a cikin gidan nan ba munafiki algungumi irin ka ne?
La haula wala. Ha! Chief security. Kai ba san ka da shaye-shaye ba. Me kaka faɗuwa?
Wallahi bacci ne.
Kuku, kuku.
Da ayar Qur'ani ina babbaka ki wallahi.
Wallahi ƙarya ne a ce wani ina da juna biyu.
Dan ga Allah ki ga Allah.
Ki zuwa me yake faruwa?
Mahaukaciya ce.
Ke ba na son renin hankali. Ba za ki faɗa min ba?
Ya za a ce kina gidan miji ya ci da ke ya sha da ke, amma kuma ki yanka mishi albashi?
Wannan ai cin amana ce.
Wacce fatakala ce ke wanzartuwa cikin wannan gidan? Wacce tukunya ce ta yi baki ake ƙoƙarin wankewa? Kuku. Mashiryin shirin Awwal Uba Kwakwatawa. Kuku. Ba da umarninsa Nura Shirin. Kuku, kuku, kuku.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
Amin alaikum salam.
A to. Hajiya Mami, ina Hasina ta tafi ta barki kaɗai kuma ana?
Wallahi ta ɗan shiga ciki ne.
Ok, tana ciki?
Bari in je, wallahi ni ma ta ishe ni wallahi.
Kike ce masu da gida? Ki je ki same ta.
Bari in je, ina zuwa.
Mami, wannan irin naci, ni ban taɓa ganin mutum irin wannan. Mutum ya yi aure a basa ya huta, ku dinga zuwa gidan kawaye? Haba, tana da naci.
Yanzu nake tambayar mami take ce min kina ciki ai.
Na ina ciki, na ɗauko wani abu ne.
Ok. Ni ma zan ɗauki wani abu ne a ciki. Bari mu wuce ko?
Akwai wani abu ne? Ba komai. Bacci ne? Zan iya tafiya?
Za ki iya tafiya. Na gode da kulawa.
To a sha bacci lafiya. Idan an jima zan kewayo ka.
Okay. Thank you.
Mami.
Na'am.
Ni kan wace magana ce kuka yi da mijina? Wace ba kya son ki gaya min?
Sirri ne.
Yanzu akwai sirrin da zai yi wanda ban sani ba? Ni matarsa ce fa. Don haka ya dace duk wani sirrin da zai yi in sani.
Ni dai ba zan faɗi abin da zai zo ya haɗa ku faɗa ba.
Haɗa kuma? Ba abin da zai haɗa ni faɗa da mijina.
Ya za a yi ni in gane haka?
Wallahi ba zan gaya mishi ba.
Kin yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
Cewa yana zargin ki.
Zargi kuma? Wane irin zargi?
Saboda halin da kike ciki kwanan nan.
Babu abin da yake damuna. Na rasa yadda zan gaya masa ya yadda. Ni na san halin mijina, kuma na san ta inda zan bullo mishi. Kin ga ina zuwa.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kasance.
Yawwa, ɗazu muna magana kana ta yanke ni, baka so mu yi magana.
Eh, ba haka ba ne ba ke, ni na fi so mu bi abin ne cikin nutsuwa a kwanciyar hankali. Ba na so mu rinka roshin ne, Siyama.
Kuma menene dai sakamakon kawai abin da dama nake son gaya ma shine akan auren mu ne.
Siyama, na fi so ki kwantar da hankalinki ne mai abin nan a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kin san ina ƙaunar ki, komai lokaci ne.
So wai akwai ma har akwai wani abin da za mu zo mu yi mai aure kuma ya zama ba mai kyau ba?
A'a, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ƙarshe.
Ni dai na ga na farko na fi Hannatu kyau, na fi Hannatu diri. In fact, na fi Hannatu ilimi. What do you mean?
Na san kin fi Hannatu komai, ina manage ne da Hannatu. Kar ki damu.
Next.
Za mu iya shiga ko?
Saurin me kake yi?
Eh to ai gani na gidanmu ne ko? Kuma kin san me ya kawo ni.
Ina zuwa yanzu dai, jira ni, bari in shiga in fito.
To.
Ina zuwa, jira ni. Salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Inna?
Siyama.
Na'am.
Sanda zuwa.
Yau wasanni inna.
Siyama.
Daga ina kike ne yanzu?
Ina gidan su mami ne ina tun ɗazu muna ta kallo.
Kallon nan rana kallo dare kallo. Wannan irin kallo ne wannan Siyama?
Ke ma fa inna dan kina daga cikin mutan da ne. Amma ba gashi kina jin rediyo ba kuma dan ba ido ne, amma yanzu ai gashi kina jin rediyo tunda akwai kunne.
Siyama ina jin rediyo ta.
To kin ga inda na manta da wayata, bari in maza gidan su mami yanzu in je in karɓo wayata in dawo.
To dan Allah dan Annabi karki daɗe Siyama.
Bari in aje jakata a gefen ki inna.
To.
Yau bari in sauri.
To. Siyama.
Na'am inna.
In kin ga dan wani abu ki dan dawo min da shi.
To inna karki wani damu to inna.
Sai kin dawo. Allah Ubangiji ya taimake ni.
Za mu iya shiga ko?
Good, mu je.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Siyama.
Na'am inna.
Kin dawo?
Eh na dawo.
Kai, Siyama.
Na'am inna.
Wannan wani irin turare ne mai daɗi mai ƙanshi.
Turare kuma?
Ai wannan turaren ba irin wanda ya shigo da shi da zuba ne Siyama.
Eh, oh dama yanzu ne da na je gidan su mami ɗauko waya na shine sai na fesa shi.
Ayya, kai turaren yana da daɗi Siyama. Turaren yana da daɗi sosai.
To ina, yanzu dai bari in je in kwanta saboda na gaji.
To, je ki huta.
To ina.
A huta. Kin ɗan jaka ki?
Eh na ɗau jakar. Yawa.
To je ki. Ai gara a huta ne. Ai hutun yana da amfani. Ai.
Hai Siyama. Kin san ni fa na saba outing da ke nan ban samu nutsuwa ba sosai. Ga wannan kakar tamu ta fiye zance ca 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 kamar cakwaikwaiwa.
Amma dai lallai ka ce wani abu.
Da Allah ki rinƙa mata faɗa ta rage wannan zancen.
Ka ganka?
Ba ni zare da allura in je in ɗinke mata bakinta. Saboda kada ta dame mu.
Kakattawa?
Ba za ki ce in zauna ba sai ki wannan tsaye ki.
To yanzu dai ga wuri ka zauna.
To. Ajiya Siyama.
Da girman kujeranka.
Ina godiya.
Hope dai yau sai bayan Maghrib za ka tafi.
Duk yadda kika ce ni ba ni da matsala.
Ni ma ba ni da matsala tun da ba ni da nauyin kowa a kaina bare a zo a neme ni. Umma ce kuma na ce mata ina ɗaki ina bacci.
Inna kin jirga inna kenan.
Ka san an saba.
Gaskiya ne.
Matarka kuma fa ya za ka yi da ita?
Matata? Ai ba ni da matsala da ita. Zan gaya mata cewa aiki ne suka yi mini yawa a ofis. Ban samu lokaci ba shine time ya tsare ni sai yanzu na dawo.
Har ya uwa ki uba ki.
Ya naga kin ɗan canja ne.
Yau dai ina so in maka maganar da baka so ni da kai. Ni kuma aure na na san maganar da ita ce tafi komai muhimmanci.
Kai, wannan wace irin magana ce Siyama?
Magana aure na da kai.
Siyama kenan. Da a ce ba na son magana aure na da ni da ke, ta yaya za mu rinƙa mu'amala? Kin san abin da ba zai yiwu ba ne ba.
Amma na ga baka wani yunƙuri ko wani shiri akan magana auren.
Ina so Siyama ki ba lokaci dama ne tare da ƙudurce-ƙudurcenmu har lokacin da za mu cimma burinmu.
Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi. Ko yau ka bani dama, zan yi maganin shi.
Ta yaya? Me zaki da har zaki kawo ƙarshen komai?
Ni na faɗa maka ina da maganin matsalar. Kawai abin da nake buƙata a wurinka shine damanka.
Gaskiya Siyama, to wake idan na baki damar, me zaki?
Ina jin ki. Ni fa na riga na yanke hukunci, zan haɗa ta da jami'an Hisba kawai su zo su tafi da ita. Kawai ina jiran ki ki zo. Ki bari kawai sai kin zo ma yi magana. Wani albishir kika zo min da shi?
In tambaye ki, shin kin san wasu mutanen da take mu'amala da su ne?
A'a, ban san ko ɗaya ba. Shi yasa na ce miki zan sa 'yan Hisba su bibiye ta har su ga wanda take mu'amala da shi.
To, ko ma dai kin sa 'yan Hisba, ni ma zan taimaka miki wajen gano mutanen da take mu'amala da su, domin hakan zai taimaka.
Ke da ba yawo kike ba, ta yaya za ki iya zuwa ki san waɗanda suke mu'amala da ita?
Matsalata da ke kenan. Ke dai tunda na faɗa miki haka, ai kawai ki tsaya ki jira ni, ki saurari me zan zo miki da shi.
Zan zuba miki ido, amma ba zan sa ran komai daga gare ki ba, don na san dama ba za ki iya taɓuka komai ba.
To shi kenan, ni kuma insha Allahu zan zo miki da kyakkyawan labari a kanta.
Sai na ji.
A'a. Kada aka ce za ka yi bacci, me ya fito da kai kuma?
Wallahi dan uwana ne zo daga Kaduna, zan je in taho da shi.
Okay.
Sai na dawo.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance doka.
Kaga, dan Allah dan Annabi kar ka biyo ni, zan je in same ta.
Haba, ai na fuskanci kamar tsoron mami kike. Kin ki sallame ta tun da suke cewa za ki sallame ta. Ita ma wannan irin naci ne sai ka je ba su da gida.
Yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, yanzu zan je in sallame ta, yi haƙuri.
Duk yanda aka yi mami mai ya ce. Haba, tun da ta tafi gidan iyayenta mana.
Na fi ka son ta tafi Lukman, ƙara haƙuri ina zuwa.
Haba, tun ɗazu. Mata wallahi da waje ne Allah sai na da kimami. Ta zo ta zauna a gidan mutane kwaɗayi a ci wannan yarinyar. Haba.
Ashe baƙo za ku yi?
Wallahi wani ɗan uwansa ne zai zo da Kaduna Manfo.
Haka yake gaya min kuwa.
Yanzu ma ina son zan shiga ne in ɗora mishi abinci saboda yana hanya.
Ya kamata ai.
Ko za ki tsaya ne ki ci?
A'a, ni tafiya zan yi.
Sai yaushe kenan?
Sai nan da kwana 2 insha Allah.
To Allah ya kai mu.
Yaushe za mu je gaisuwan Hafsa Sani ne?
Ko gobe za mu iya zuwa ai. Sai ki biyo ta nan gida sai mu wuce.
To shikenan, ni zan wuce.
Insha Allahu zan neme ki, ki bani wannan labarin da kika ce kin yi akan ɗa namiji.
Idan kin shirya ki sanar da ni, in har biki tsine wa namiji ba, kina da kyauta a gurina.
Insha Allahu kuma zan ci wannan kyautar, zan neme ki karanta min shi.
To shikenan, in kin shirya ni ina jiran ki at any time.
To ki gaishe min da daɗi da su Umma da kowa da kowa.
Bye bye, to shikenan.
Yau ki gaida gida. Kana ina? Zo mu tafi, zo mu tafi, kai sauri. Amma ka san me? Ka tsaya. Zan fara caji maka hanya sai ka fita. Kwantar da hankalinka mana.
Ki sauri sai. San zuciyata ne yawo wallahi da na san haka zai faru, wallahi ba zan zo ba. Hanyar unguwan nan ma ni wallahi ba zan ƙare ba. Na tsani unguwan nan.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance. Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Tabbatar bayan gidan ne ko?
Ni dai na duba ko ina ban gan shi ba.
To in Allah ya dama ya tafi, in Allah ya
Insha Allah.
Mahmud.
Faruk.
Waye wannan a gidanka? Kwarto? A gidanka?
Ko kai ba kwarto ba ne dan uwarka.
Wallahi dan uwansu ne makarantar.
Kai kwarto ne ko ba kwarto ba ne kai?
Wallahi dan makarantar su ne na zo kuma gyaran famfo nake, ni plumber ne.
Okay, you are still denying kai ba kwarto ba ne kenan.
To gyaran famfo ka zo
Eh, gyaran famfo nake.
Wannan jikinsa zai gaya musu yau.
Ki gaya musu, Yalla bai wula.
Yau zan magane shi. Zai tashi ai. Let him wake up. San shocking nashi.
Me kake jira ne wai?
Kai, ayo Allah na. Hasina, Hasina gaskiya fa da matsala fa.
Kana nan a matsala ba dole za ta faru ba.
Kin ga, Hasina kin san me zaki ma? Ki ɗauki wayar ki kira Mahmud ki tabbatar baya nan saboda gudun kar mu fita mu haɗu da shi.
Ina zuwa to.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance.
Hasina ki sauri mana.
Duniya ce yarda an.
Hello? Wai ina ka je ne? Ina kuma? Okay. Wai ya je ɗauko Mahmud.
Zan iya tafiya
Eh, amma kai sauri, kai sauri ka tafi. Inna lillahi wa inna. Ka ɓoye baya. Alaikum salam.
Ga mutumin nan finally dai ya fara shi.
Sanda zuwa.
Amarya.
Sanda zuwa. Ya hanya?
Hajiya Hasina amarya.
Ɗan sanda abokin kowa.
Kin san mu mafal ba wasa.
Ai kuna ƙoƙari gaskiya, Allah ya taimaka.
Amina.
Ke ba fa ɗan sanda ba ne ba wannan, mopol kenan, su ne suke kwantar tarzoma an gaya miki. Mopol ne wannan, shi ba ɗan sanda ba ne ba.
To yayi, bari in je, ina zuwa.
Amma Mahmud kana jin daɗi fa?
Ka ji ka ta magana wani jin daɗi.
Irin wani rayuwa haka da kake gashi kai sa'an mace.
To alhamdulillah, ka san ita rayuwa haka take, kowa da irin challenge ɗin shi sannan da irin nasarar shi da yake fuskanta a rayuwa. Allah ya sa dai ka rage wannan zuciyar taka, bakin halin nan naka na zuciya.
Ya ake ciki Karimatu? Ki sa ki mun magana mana Karimatu, ya ake ciki?
Ya Lukman, burinka ya cika. Sai ka zo mu je mu binne ta.
Inna lillahi.
Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanya a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace, ƙauna sai a zauce, tashin hankali ashe ba a sauya masa zance.
Karimatu.
Duk daɗin kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Ke banda abinki kawai sai ki tashi je ki kawo mutum ruwa, maimakon ki bashi abinci ya ci sai ki zuba mai ruwa.
To ai mun fi kusa da shi.
Haba Hajiya Hasina. Naira mun busa abin da Mahmud ya faɗa shi ne gaskiya.
A'a to.
Abinda Mofal ma sai ya sati ma bai ci abinci ba.
Mofol ɗin?
Mopoli sati bai ci abinci ba.
Sai dai yana gawa.
A'a, a mai ransa. Mai rai ma kuwa.
Ya za mutum ya yi sati ɗaya bai ci abinci ba?
Wato wani abu nake tunawa sai nake ji na ina ma a ce ina kurin yanzu.
Menene?
Akwai inda muka je special duty aka kai mu. Mutanen garin in ka da suke kashe 'yan sanda a wulaƙanci. In ma mun harbe su ba za mu wuce ba. So kwantan ɓauna muke yi mu kama su a hannu masu yankan rago.
What?
Kafin taho akwai wanda ne duka ɗaya. Ina jin yanzu ma ya mutu. Ni fa Mahmud da ɗan sanda in ka shiga ɗan sanda iya ɗan sanda kake gamawa. Ba mobile da ba zan shiga ba. Ai sai da na tabbatar na hango mobile shi sa ka gama na shiga aikin nan. Da ba zan iya ba.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda.
Waye kai waye kai?
Mahmud! Mahmud! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare